To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce zai hannunta mulki ga sabbin jini sakamakon matuƙar ƙaunar da yake yi wa ƙasarsa. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kare yaƙin da ƙasarsa ke yi kan Hamas a gaban Majalisar Dokokin Amurka, yayin da dubun dubatar jama'a suka yi zanga-zanga ta nuna ƙin jinin Prime Minister a farfajiyar majalisar. Gwamnatin Najeriya ta gudanar da wani taron gaggawa domin tunkarar zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar kan rashin kyakkyawan shugabanci da kuncin rayuwa.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji hira da masanan harkokin siyasa Dr. Samuel Inuwa Zalanga game da jawabin da shugaban Amurka Joe Biden ya yi a daren jiya Laraba, 'yan kwanaki bayan da shugaban ya sanar da janyewa daga takarar shugaban ƙasa a zaɓen ƙasar da ke tafe. Bayan haka za ku ji cewa jami'an tsaron Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga kimanin 100 a jihar Nejan Najeriya a lokacin da 'yan bindigar suka yi ƙoƙarin kai farmaki a yankin Zungeru da ke ƙaramar hukumar Wushishi, kamar yadda wani mazaunin yankin ya bayyana.
Wayannan mutanen ne dai suka taso tun jiya muka fara jin labarin su. Waye garin yau kawai sai ga mutanen nan haram ba zato ba tsammani. To a gaskiya wayannan sojojin da ke saman nan sun ba da gudunmawa sosai. Sun sojoji suna saman tudu suka ga bandit din, kawai sai suka fara halbin bandit.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan za mu kawo muku shirin Domin Iyali wanda ya tattauna akan tasirin dokar nan ta kare haƙoƙin yara a Najeriya shekaru sama da 20 bayan kafata. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya faɗa a daren jiya Laraba cewa zai hannunta mulki ga sabbin jini a yayin da yake jawabi ga Amurkawa kan janyewarsa daga takarar shugabancin ƙasar a zaɓen shekarar nan ta 2024 a ofishinsa, a yayin da yake cika shekaru 50 a cikin siyasa. Biden mai shekaru 81 ya karɓa matsin lamba ne ta tsawon makonni daga 'yan jam'iyyar Democrat na ya janye daga takarar bayan rashin kwazon da ya yi a lokacin muhawarar ranar 27 ga watan Yuni.
I revere this office, but I love my country more. It's been the honor of my life to serve.
Biden ya ce, "Ina girmama wannan ofishin, amma na fi ƙaunar ƙasata. Zan iya sadaukar da dukkan rayuwata in yi aiki a matsayin shugaban ƙasar ku. To amma kare dimokuraɗiyya ya fi kowane mukami muhimmanci. Na sami ƙwarin gwiwa kuma na sami farin ciki wajen yin aiki ga jama'ar Amurka. Amma wannan muhimmin aiki na ƙarfafa haɗin kanmu ba wai yana nufin buƙata ta kawai ba." Biden ya kasance shugaban ƙasa mai ci na farko da ya ƙi neman wa'adin mulki na biyu tun daga shekarar 1968, sa'ad da Lyndon Johnson da ke fuskantar matsin lamba kan yadda ya tafiyar da yaƙin Vietnam kai tsaye ya janye daga takara a ranar 31 ga watan Maris na shekarar. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da kariya kan yaƙin da ƙasarsa ke yi da Hamas a wani jawabi da ya yi wa Majalisar Dokokin Amurka a jiya Laraba. Yana mai shan alwashin ci gaba da yaƙin kan mayaƙan Falasɗinawa har sai an samu nasara da kuma dawo da dukkan waɗanda suke garkuwa da su. Duk da cewa 'yan majalisar dokokin na jam'iyyar Democrat kusan 50 ne suka ƙaurace wa jawabin nasa, Netanyahu ya ce yana da yaƙinin cewa za a sami nasara kan tattaunawar da ake yi ta tsagaita buɗe wuta, to amma kuma bai ba da bayani kan yadda za a sami nasarar ba. A maimakon haka ya ɗora alhakin ci gaba da yaƙin akan Hamas da Hezbollah a Lebanon da kuma Houthi da Yemen. To amma duk da haka ya jinjina wa shugaban Amurka na jam'iyyar Democrat Joe Biden akan goyon bayansa wajen aikewa da makamai ga Isra'ila domin yaƙi da Hamas, da kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na Republican kan ɗauke ofishin jakadancin Amurka daga Tel Aviv zuwa Jerusalem da sauran tallafin da gwamnatinsa ta bayar. A ɗaya ɓangaren kuma, yayin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu yake jawabi a zauren Majalisar Dokokin Amurka, dubun dubatar jama'a ne suka tattaru a farfajiyar ginin na Capitol suna zanga-zangar nuna ƙin jinin Prime Minister kan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas. Kalim Hawa na cikin masu zanga-zangar da ya yi tattaki tun daga birnin New York.
The point of our mobilization today is to send a message that Benjamin Netanyahu.
Ya ce dalilin taruwarmu a yau shine aikewa da sako cewa Benjamin Netanyahu ya aikata laifukan yaƙi, ba ma marhaban da shi a Amurka, kuma Isra'ila ta kasance mummunar ƙasa saboda yadda suke kisan kiyashi ga Falasɗinawa a Gaza. To sai dai kuma da akwai wasu masu zanga-zangar nuna goyon bayan Netanyahu da yaƙin na Isra'ila, duk da yake masu nuna kyamar sun ninninka su. Jeremy na ɗaya daga cikin 'yan kalilan ɗin da ke goyon bayan Netanyahu.
I'd like to see how he plans on finishing Hamas once and for all.
Ya ce ina son ganin yadda yake tsara ganin bayan Hamas baki ɗaya, saboda ina ganin su ne matsalar. Da zarar an gama da su, to a nan za mu yi zancen maslahar zaman lafiya. An samar da tsauraran matakan tsaro a zagayen ginin majalisar dokokin tare da ƙaro ƙarin ƙarfin jami'an 'yan sanda daga New York. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
To an jima kaɗan Murtala Faruk zai dawo da ƙarashin labaran duniya, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Kwanaki 3 bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya yanke shawarar janyewa daga takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar nan ta 2024. Shugaban ya yi jawabi ta talabijin a karon farko a daren jiya Laraba don yi wa Amurkawa da ma duniya baki ɗaya jawabi akan matakin nasa. Na tuntuɓi Dr. Samuel Inuwa Zalanga, masanin harkokin siyasa ɗan Najeriya mazaunin jihar Minnesota a nan Amurka, akan abin da ya fi jan hankalinsa akan jawabin.
Abin da ya ɗauki hankali na a jawabin da shugaban ƙasa na Amerika Biden ya yi ranar 24 ga watan 7 shine ya sanar da mutane daga gidan shugaban ƙasa akan cewa ba zai ci gaba da takarar shugaban ƙasa na zaɓen da za a yi a watan 11, wato watan Nuwamba kenan a wannan shekara ba. Wannan sanarwar dama an yi shi tun ranar Ladi ne, to amma a jarida ne kurun aka yi. Yau ne kurun ya fito ya ga ya kamata ya faɗa ma dukkan mutane a ƙasa, kuma ya ɗauki minti 11 ya yi magana a TV yana bayyana dalilin da ya sa ba zai takarar shugaban ƙasan ba. Ɗaya kenan abin da ya yi. Abu na biyu ya faɗi a cikin jawabin da ya yi shine wannan ya kawo ƙarshen shekarunsa wajen 50 yana aikin siyasa, wanda taurin aikin siyasan ya bauta wa ƙasan Amurka domin kawon ci gaba, kuma ya nuna cewa shi ɗan talaka ne, ya tashi a cikin talauci, amma kuma Ubangiji ya ba shi zarafi har ya kawo wannan mukamin. To zarafin da ya samu, ko da yake a wasu ƙasashe za a ce Allah ne buɗe masa ƙofa, to amma kurin mutum ba zai zauna ko kuma ƙasa ba za ta zauna ta yi komi ba ta ce wai Allah ne zai buɗe ƙofan ci gaba ma mutane. Dole ne ƙasan su haɗa kai su sa zancen adalci a cikin zuciyarsu akan cewa za su yi amfani da duk abin da yake akwai su ba da zarafi ko su ba da zarafi ma mutum ya samu ya nemi ci gaba yadda shi ma zai zama wani abu ko da an haife shi shi dan talaka ne. Wani abu kuma da ya faɗi wanda zan ce yana da muhimmanci shine abu mai kyau ne mutum ya sadakar da kansa ko kuma ya sadakar da burin zuciyarsa domin kawo ci gaban ƙasa da tabbatar da ceton demokradiyya a ƙasan.
To dakta, wane darasi ne kake gani ƙasashen Afirka za su iya yin koyi da shi dangane da janyewar da Biden ya yi daga neman takara da kuma ma jawabin nasa?
To zan ce lallai akwai wasu abubuwa da yawa wanda za a iya cewa ƙasashen Afirka za su iya koya da yadda ya janye daga takarar zaɓensa. Na ɗaya, ci gaban ƙasa da zai kyautata rayuwa wa kowa da kowa ya fi zarmewan burin mutum ɗaya. Wato zarmewan burin mutum ɗaya shine mutum ɗaya ya zauna kurin ya ce shi abin da ya dame shi kenan, in ya sami biyan bukatunsa, in ya so ko duk ƙasan mutanen suna shan wahala ne, shi bai dame shi ba, shi da ya sami biyan bukatunsa, ya sa manyan kayansa, ya shiga mota ana ta zagawa da shi a ƙasa da sauransu ko kuma jirgin sama, to shi kenan kurin ya biya bukatunsa ko da mutane suna shan wahala. Abu na biyu wanda zan ce ƙasashe na Afirka wanda ƙasashen Afirka za su iya koyon wani abu daga jawabinsa shine kowace ƙasa ya kamata ta yi alkawali wa mutanen ƙasan akan cewa za ta kare mutuncin kansu, ba kaɗai mutanen da kuma suke zama yanzu ba, amma mutanen da ma ba a haife su ba. Kuma za a kare mutuncin kansu nan ba don saboda kabilansu ba, ba don saboda addininsu ba, ba don saboda ko su talakawa ne ko attajirai ba, amma saboda su mutane ne masu mutunci kuma Allah ne ba su wannan mutuncin. To kowace ƙasa ya kamata ta yi alkawali ma mutanen ta haka. Abu na uku shine akwai bukatan shugabanni su haɗa kan jama'a, domin ya ce ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya yi bar takara shine yana ƙoƙari ya haɗa kan membobin jam'iyyar Democratic Party a nan America. To wannan yana da muhimmanci, abin da za a yi domin haɗa kan mutane yana da muhimmanci sosai sosai, kuma ya kamata shugabanni a Afirka su koyi wannan.
Dr. Samuel Inuwa Zalanga kenan, masanan harkokin siyasa mazaunin jihar Minnesota a nan Amurka. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Gwamnatin Najeriya ta gudanar da wani taron gaggawa a jiya Laraba domin ganin yadda za ta tunkari zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar kan rashin kyakkyawan shugabanci da kuncin rayuwa. Wakilin Muryar Amurka ya ruwaito cewa sama da jami'an gwamnatin 40 ne suka halarci taron, ciki har da sakataren gwamnati da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan lamuran tsaro da kuma ministoci. Taron na jiya ya gudana ne kwana ɗaya bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ta bakin ministan sa na watsa labarai Muhammad Idris Malagi, ya yi kira ga 'yan ƙasar da su ƙara haƙuri kada su shiga zanga-zangar.
Mr. President does not see any need for that. He's asked them to shelve that plan.
Malagi ya ce shugaban ƙasa na ganin babu buƙatar yin wannan zanga-zanga. Ya yi kira gare su da su mayar da wukar su kube, su daina wannan shirin, su kuma jira martanin da gwamnati za ta mayar kan bukatunsu. Kamata ya yi matasan su baiwa shugaban ƙasa ƙarin lokaci domin cika dukkan kyawawan ƙudurorin da yake da su ga jama'a. Zanga-zangar ta Najeriya da ake shirin gudanarwa na zuwa ne makonni bayan zanga-zangar ƙasar Kenya wadda ta bulla sakamakon sabuwar dokar ƙara kuɗaɗen haraji, lamarin da ya sa shugaban ƙasar William Ruto janye wannan doka da kuma rusa majalisar ministocinsa. A ƙarshe, Taiwan ta rufe kasuwannin hada-hadar kuɗaɗe da kuma makarantu da ofisoshi. Haka kuma ta soke zirga-zirgar jiragen sama a yayin da mahaukaciyar guguwar Gaemi ta ƙara ƙarfi kafin ta yi ƙasa a jiya Laraba. Tuni da guguwar ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a ƙasar Philippines, kuma ana sa ran za ta mamaye ƙasar China ta kuma ratsa ta yankin Taiwan. Hukumomin kula da yanayi a Taiwan sun ce ana sa ran guguwa mai ƙarfi za ta kasance guguwa mafi girma da aka wato da ta afkawa tsibirin cikin shekaru 8 da gudunta ya kai kilomita 227 a cikin sa'a ɗaya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da wasu 'yan bindiga suka yi yunkurin kai farmaki a yankin Zungeru da ke karamar hukumar Wushishi a jihar Nejan Najeriya, sojojin Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan banga sun yi musayar wuta da su, lamarin da ya yi sanadin kisan 'yan bindiga akalla 100 a cewar mazauna yankin. Gwamnatin jihar ta ce za ta ci gaba da ƙara ɗaukar matakan kare duk wani matakin ramuwar gayya daga 'yan bindigar. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Jami'an tsaron Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga kimanin 100 a jihar Niger, Najeriya. Rahotanni daga yankin Zungeru ta ƙaramar hukumar Wushishi na nuna cewa wani gumurzu ne da aka tafka a tsakanin gamayyar jami'an tsaron sojojin Najeriya da kuma 'yan banga a daidai lokacin da waɗannan 'yan bindiga ke ƙoƙarin tsallaka babban titi kusa da ƙauyen Kundu. Wani shaidun gani da ido da ya buƙaci a saka sunan shi ya ce sun ɗauki dogon lokaci ana jin harbe-harben bindigogi a cikin yanayi da ake tafka ruwan sama a wannan yanki. Amma daga bisani jami'an tsaron suka samu galabar fatattakar waɗannan 'yan fashin daji.
Barayin nan sun zo wajen mashin 40 da wani abu. To Allah da ikonsa sojojin nan suka zo suka tsaya bakin titi, hanyar da suke bi su shiga dajin. To nan bakin titi da aka yi ba ta kashi da su.
Amma kamar su ɗan ko nawa aka kashe?
Eh, wanda ake zargin dai za su kai kusan 100, saboda sun kwaso da yawa ne, kowane mashin goyo uku ne. To kuma da aka yi barin wutan jina ne kawai za a gani sun juya da su.
Shi ma wani mazaunin ƙauyen na Kundu ya ce tun a ranar Talatan nan ne da ta gabata suka riƙa jin labarin sun tunkaro su, amma sai a ranar Laraban nan kwatsam suka faɗo garin. Sai dai cikin ikon Allah jami'an tsaronmu sun yi nasara a kansu.
Wayannan mutane ne dai suka taso tun jiya muka fara jin labarin su. Waye garin yau kawai sai ga mutanen nan kwaram, ba zato ba tsammani. To garin ya informa ne koya aka yi, Allahu alam, kawai Sai suka ajiye macinan, suka kama takowa, suka shigo cikin wata masara tana nan gab da bakin titi. To a gaskiya wayannan sojojin da ke saman nan sun ba da gudunmawa sosai. Sun sojoji suna saman tudu suka ga bandit din, kawai sai suka fara halbin bandit. To daga wannan halbin na bandit din kenan, su ma suna halbi, sojojin na halbi. Allah ya taimaka dai aka ci galaban su.
Gwamnatin jihar Neja dai ta ce duk da wannan nasara da aka samu akan waɗannan 'yan ta'adda, za a ci gaba da ƙara ɗaukar matakai na kariya ga duk wani mataki na ramuwar gayya daga 'yan bindigar. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Niger, General Abdullahi Bello Muhammad, wanda ya ce har ya zuwa yanzu ba su tantance yawan 'yan bindigar da aka hallaka ba.
Wani lokacin an yi nasara ka je ka kwanta, ka ga ba yi daidai ba. Don abun ba wai an cinye ta gaba ɗaya kenan ba. Kuma irin yadda suke ayyukansu, za su je su dawo ne, ba su taba yadda cewa an ci su ko sun sake dawa, abun da za su tarar zai fi na dama zafi.
A kwamishina, bayanan da muka samu daga can ya nuna 'yan bindigar nan sun kai 100 da aka kashe. Kuna da adadinsu?
In an yi irin wannan abun ba, mutum ya fito cikin kwana ɗaya ko biyu ya ce ga iyakansu, to ba zai dai daidai ba.
Har ya zuwa lokacin hada wannan rahoto dai babu wani ƙarin haske daga rundunar 'yan sanda ta jihar Niger akan wannan lamari, domin kuwa ƙoƙarin samun kakakin 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ta wayar salula ya ci tura. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Madalla a gaida Mustapha Nasiru Batsari. To har yanzu dai ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. A shekara ta 2003 Najeriya ta amince da dokar kare hakkin ƙananan yara da ta faɗaɗa 'yancin ɗan adam da aka baiwa 'yan ƙasa a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999. Duk da cewa an zartar da wannan doka a matakin tarayya, amma za ta iya aiki ne kawai idan majalisun jihohi su ma suka rungume ta suka mai da ita doka. An fara gabatar da kudirin ne a shekara ta 2002, amma ba a samu amincewa da shi ba saboda adawa da dokar da Majalisar Koli ta Shari'a ta nuna. A shekara ta 2003 ne tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya kafa dokar a hukumance a matsayin dokar kare hakkin ƙananan yara ta shekara ta 2003. Biyo bayan matsin lamba da masu ruwa da tsaki a ƙasar da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yi wa majalisar dokokin ƙasar. Ɗaya daga cikin dalilan rashin goyon bayan wannan dokar shine an tsara ta ne a ƙasashen ƙetare, aka kuma buƙaci kowace ƙasa ta rungumi dokar ta kuma aiwatar da ita. A yau, shirin Domin Iyali zai fara nazarin tasirin wannan doka ko akasin haka shekaru sama da 20 bayan amincewa da ita a Najeriya. Batun da aka gabatar aka kuma yi muhawara a kai a babban taron ƙungiyar lauyoyi mata na ƙasa da aka gudana a birnin Kano. Bayan taron, wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari ya haɗa kan masu ruwa da tsaki domin nazartar dokar da kuma inda aka kwana.
Barista Bilkisu Ibrahim Suleiman, wace ita ce shugabar ƙungiyar lauyoyin mata da ake cewa FIDA a nan Kano, kuma ita ce mata bakunci wannan taro da aka yi na ƙasa baki ɗaya a Kano makon da ya shuɗe. Sannan sai Barista Ibrahim Shedi, guda ne daga cikin lauyoyi a nan Kano, kuma yana cikin shugabannin da suka shuɗe na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen jihar Kano ɗin. Sannan muna tare da Malam Aminu Muhammad Adam, wani magidanci ne, tun da shi uba ne, an ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Za mu fara da ita shugaba Barista Bilkisu Ibrahim Suleiman. Hajiya, menene ƙarin bayani ne game da halin da ake ciki game da ita wannan doka ta Child Right Act ko kuma Child Protection Law?
Ita wannan Child Protection Act, wacce ta samo asali daga United Nations domin duka ƙasashe su amfani da ita. Mu Najeriya ta sa ta rattaba hannu akan wannan doka 2003.
Ba shekara ta 2003.
A cewa ta yarda da ita a matsayin doka da ya kamata duka state su ma su yi amfani da Duka jihohin Najeriya.
Jihohin Najeriya.
To ita wannan doka a yadda take dama kamar turmin atamfa ne, idan ka siyo shi ko shadda. Ai za ka kai wa telan ka yanka, idan kai dogo ne a yi maka riga, in jamfa ce, idan zani da riga ne ma kake so.
Duk za a yanka maka yadda kake so. To ita daman dokar haka ta tsara. Duk ƙasashe na duniya ta ba su dama su je su karɓi wannan doka, su kai ta ƙasarsu, su wanke ta, su tsame ta, ta daidai da bukatunsu, muradunsu da al'adunsu da addininsu. To mu abin da aka kasa ganewa kenan, saboda in ka haɗa duk al'ummar duniya, ai kowa daban-daban ne. Wani idan aka yi magana cewa ai aure shekara 18 ya masa daidai, wani kuma bai masa ba. Wani aka ce yaro sai ya karatu ya kai wani level, lalle haka al'umma ta yadda. Mu wata al'umma ba haka ba ne. To amma an ce duk abin da kuke so ku je ku tsame abin da ya muku daidai. Muhimmin abu dai, yaron nan da ya mazama shine mafarin al'umma, a bashi kariya ta musamman, a bashi kyakkyawar marhaba, tallafi da zai samu yadda zai samu rayuwar shi ta yi albarka, ta yi kyau, ta zama ya zama mutumin nagari da za a alfahari da shi, al'umma ta amfane shi, shi kanshi amfani kanshi. To abin da muka kasa ganewa kenan shine ka ce ku ce aka yi ta jan lokaci har a nan Kano ba a karɓi dokar nan ba sai 2023.
Sai bara kenan?
Sai bara kenan sannan aka karɓe ta a Kano. Sai idan abu ya zo wani alheri, sai mu rufe idon mu gabaki ɗaya, sai mu ce ai da su a can al'adarsu ce idan yaro abu ya bai mishi daidai bai kira police. To mu kuma ba al'adar mu bace, an ci ba mu dama kuma mu cire wannan daga ciki, mu ɗau abin da yake mai kyau mu amfani da shi. Kuma akwai abubuwa masu kyau wanda addinin mu ne ma ya wajabta wannan, kamar ba dama iyaye su haifi ɗa ba su tsayar da ciyansa da shansa da tarbiyyarsa ba da karatunsa ba, su san inda ike, su tsara mishi ya zai samu rayuwa mai ingantacciya. Duk yana cikin wannan doka. Kuma dama mu addinin ya tsara mana haka, kuma mun bar na addinin, kuma wannan na zamanin.